Shugaban Amurka mai abin mamaki, wato shugaba Trump na Amurka, bayan ba da sanarwar cewa an kwashe duk wani nakiya mai fashewa a ruwan mashigan Hormuz, saboda haka yanzu kowane jirgi zai iya wucewa ba tare da matsala ba, ya ba ma jirage izinin wucewa, mai Strait of Hormuz kenan. Kuma ya gargaɗi ƙasar Iran da kada ta sake ta ƙara sa wasu bama-bamai a ruwa, don duk jirgin da aka kama zai sa za a tarwatsa shi. Kwatsam ya fasa a Truth Social kafarsa da duk wasu handle ɗin shi da sanarwa a fadan shugaban ƙasar Amurka na White House. Kwatsam sai ga labari rundunar sojan ruwan ƙasar Amurka ta fitar da sanarwar cewa jami'anta da na'urorinta sun gano akwai sama da bama-bamai na ruwa da ake ce ma mines sama da guda 100 a wani gefen ruwa, wani gefen ruwa a nan mashigan Hormuz, ba wai gaba ɗaya ba, a wani gefe, wanda take gargaɗan masu wucewa da wanda yake ƙoƙarin wucewa da su kiyaye kar ma su bi kwata-kwata. Kun ga ya bambanta da maganar shugaba Trump na farko, kuma ya ce hukumomin tsaron Amurka suka gaya mai. To wasu hukumomin tsaron na Amurka ciki wanne? Yana daga cikin abin da ya sa wasu daga cikin jami'an gwamnatin Amurka su faɗi magana daban, an jima ya faɗi magana daban, wanda tsohuwar sakatariyar harkokin wajen Amurka Hillary Clinton ta fito ta yi fata-fata da shugaba Trump ɗin na Amurka, kuma ta faɗi irin yanayin yadda ƙasar Iran take da irin yadda shugabanninta suke, mutane ne masu wahala, amma shi bai gane ba, kawai ya je ya afka yaƙi. Wani shawara za ku ba mu shugaba Trump akan maganganu kala-kala da jami'an gwamnatinsa akan batun tattalin arziki da takunkumi kuma da aka samu Iran, abubuwa na
Wasu sun ce gaskiya China tana burge musulmai, wasu sun ce kuma ƙasar Iran. Bara ku ji yadda labarin yake. Yanzu na ga labarin da ya faranta min rai, inda na ga cewa shugaban ƙasar China Xi Jinping zai je kai ziyara a ƙasashen Kyrgyzstan da wasu ƙasashe biyu, Al'arabiya ta bayyana. Jiya da dare kuma mun gano cewa ƙasar China na shirin nema wa ƙasar Iran goyon bayan sabbin abokan hulɗar kasuwanci a duniya, wadda ake tsammanin ta fita wannan yaƙi. Tabbas China ta tsaya tsayin daka domin mutunta ƙawance. Wannan ba ma iya jarumta ba ne, a'a, wannan ya wuce jarumta kuma ya wuce abokantaka, sai dai a ce mutuntaka. Da alamun yaƙi zai dawo sabo. Yanzu shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya samu wata sanarwa da kuma bayar da umarni daga cibiyar tsaro ta Amurka cewa duk jirgin Iran da ya je Hormuz domin ajiye bom na cikin ruwa, to su faffasa shi, su harbe ko kuma kama matukin jirgin. Yayin da kuma jiya Iran ta sanar da cewa babu wani ɗigon fetur da zai wuce daga kan Hormuz ba tare da izinin ta ba. A yau Donald Trump ya nemi Iran ta buɗe mashigar Hormuz, su kuma su cire mashigar su, amma Iran ta ƙi. Labarin Iran, ko in ce labarin Gabas ta Tsakiya wanda ya sauka jiya Talata ya girgiza duniya, shine ƙasar Qatar ta yi wa Iran mubaya. Bara ku ji yadda abin yake. Ƙasar ta sanar da mubaya'ar ta ga ƙasar Iran yanzu haka, inda ta fitar da wani labari wadda ke nuni da ba ta tare da ƙasar Amurka a takunkumin da suka ƙaƙaba wa Iran na tattalin arziki. Qatar ta ce wannan hukunci na Amurka ne ita kaɗai, bai shafi sauran ƙasashen duniya ba, don haka babu hujjar da za a ce sauran ƙasashen duniya su shiga. Yanzu a duniya an fara samun wasu suna amsa gayyatar Amurka, wasu kuma suna bijirewa.
Wasu labarai daga Gabas ta Tsakiya da kuma Amurka suna fita, kuma labaran duk babu daɗi a cikinsu. An samu labarin ko in ce ƙungiyar leƙen asiri ta Mossad da ta Amurka ta fitar da wani gargaɗi ga Jamhuriyar Musulunci da kuma al'umma da ke cikin faɗin Amurka da kuma da suke cikin Israel, musamman ma akan iyalan Donald Trump da kuma iyalan Benjamin Netanyahu. Benjamin Netanyahu ya sanar da cewa Mossad ta gaya masa cewa Jamhuriyar Musulunci ta fitar da fatawa akan 'ya'yansa. Kuma kun san Jamhuriyar Musulunci ta fitar da fatawa, in Mujtaba Khamenei ya fitar da fatawa, sai an aikata ta, ko a ina kake sai an aikata wannan fatawan nan in dai aka yi fatawa a kanka. To suna jin tsoron cewa ɗan Donald Trump da kuma ɗan Benjamin Netanyahu, ɗaya daga cikin 'ya'yansa maza guda biyu, za a sheke su gabaki ɗayansu. Za a iya sheke ɗan Donald Trump kuma za a iya sheke ɗan Benjamin Netanyahu. Yanzu hukumar FBI da hukumar Mossad ta ware mugayen maƙudan kuɗaɗe don ta kashe a ɓangaren harkar security na kan 'ya'yan nan guda biyu, da 'ya'yan Benjamin Netanyahu da 'ya'yan Donald Trump. A ɗan nashi ma wanda ake tunanin za a hara, wani ɗan shi wanda bai fi shekara 18 ba mai suna Barron Trump. Rayuwarsu tana cikin hatsari tun da suka samu labarin cewa Jamhuriyar Musulunci ta fitar da fatawa akan a sheƙe 'ya'yan nan. Sai dai kuma ni wata fahimta nake so in isar, kuma Jamhuriyar Musulunci ta fitar da fatawan nan da ake zargi, to ni ban ga amfanin abin da zai haifar ba. Me wata riba Jamhuriyar Musulunci za ta sha, za ta amfana a cikin? Me 'ya'yan suka yi?
A ita burin Jamhuriyar Musulunci, in ma shi za ta yi da gaske, in ta fitar da fatawa, ba zai wuce Benjamin Netanyahu ba da Trump. 'Ya'yan ba abin da suka yi, don haka ba abin da Jamhuriyar Musulunci za ta yi musu. Sai da al'umma suna danganta wannan zargin ne da ake yi wa Jamhuriyar Musulunci akan wani kage na propaganda, yadda za a ci gaba da razana al'umma su dinga tausaya wa Isra'il da ma gwamnatin Amurka. Saboda wannan ana tunanin cewa inda Jamhuriyar Musulunci ta fitar da fatawa, to sai an aikata ta. Ba zan manta ba, akwai wata fatawa da wannan ya taɓa bayarwa wanda dukkan baki duniyar musulmai duk shiru suka yi akan fuskar abin. Akwai wani mawaƙi kuma marubuci ne ya rubuta ayar Qur'ani ta ƙarya, ya yi wa Qur'ani shar kala kala a cikin littafin shi. Na manta kan labarin, sai yanzu yake zuwa ƙwaƙwalwa na. So a ce kafin zuwan ba da labarin nan ne na karanta, amma na san da yawa inda suka bi labarin Gabas ta su tuno wannan magana. Wani ya mutu yanzu gaya, mawaƙi ne kuma marubuci ne, rubuta littafi akan cewa ko wata aya ce ta Alƙur'ani an goge ta ko me daga cikin Qur'ani, yayi ɓatanci da ita. Marigayi Imam Ayatollah Khamenei ya fitar da fatawa akan shi. Shi in dai shugaban 'yan Shi'a ya fitar da fatawa akan ka, ka saba wata aƙida ta addini, in dai fatawa akan ka, wallahi ko a ina kake, wallahi ko a ina kake, ko a ina kake, ka ji dai na gaya maka, wannan abin ya faru ne ba ɗaya ba biyu ba. Shi sa Iraniyawa idan suka gudu daga cikin Iran, waɗanda suka aikata wani mummunan laifi, in suka gudu gaba ɗaya canja identity ɗin suke, kowa ma barin shi suke, saboda fitar da fatawa, shugaban 'yan Shi'a fitar da fatawa a kanka, wallahi ka shiga uku. Haka al'amarin yake. Duk malaman sunna da suke da malamai ina, ba wanda ya fito ya Allah wadai da shi wannan marubucin da ya akan Qur'ani, sai musta wannan Imam Ayatollah Khamenei fitar da fatawa akan shi. Fatawa fa kurin ya fita, ba cewa a shike shi ba, kurin ya nuna bacin ransa kuma ya raddi akan shi da irin illar abin nan da aikata. Shi gan da yawan rubutun da musulmi ne, sai ya daga addinin Musulunci, yake yana zaune a Turai yana neman kuma baka, sai ya rubuta. To da aka rubuta wannan fatawar nan akan shi, wallahi mutumin nan naku, tunda aka samu wani ɗan Shi'a da ya je caka masa wuka, sai lahira mutumin ya tafi. Wallahi Allah, sai lahira. Kayan nan labarin ya trending sosai. Na so a ce na yi bincike na zo na kawo muku labarin nan. Tunda Imam Ayatollah Khamenei ya fitar da fatawa akan shi, wallahi bai ƙara sati ɗaya a duniya ba idan aka samu wani ɗan shi a je caka masa wuka kun ayar Qur'ani ya ɓata, ya yi maganganu akan ta, ya faɗi, ya ƙage, ya yi sharri, ya yi menene, ya rubuta littafi da abubuwan banza da na gobe ba, ya ƙagen nan ba, wallahi ƙarshe sai sheke shi aka duk dan akan Imam Ayatollah Khamenei ya yi fatawa akan sa. To shi isa dukkan suka shiga cikin razani. In ma ƙirƙirar ƙarya suka, in ma abin ya faru, ake laƙaba cewa Mustapha Khamenei ya fitar da fatawa akan ɗan Donald Trump da ɗan Benjamin Netanyahu, wai rayuwarsa tana cikin hatsari. Shine yanzu aka ware maƙudan biliyoyin dalolin kuɗaɗe don a cigaba da basu tsaron da ba a taɓa basu a baya ba. Kuma menene, in dai sun fitar da fatawar, to duk abin da suka ce aikata sai an aikata wallahi.
Da dumi da zafi zafinta, wato rashin fahimtar juna yana ƙara haɓaka a cikin gida Amurka. Rashin fahimtar junan da yake faruwa tsakanin shugaba Trump da kuma jami'an tsaron ƙasar Amurka. Donald Trump ya fito ya yi posting a Truth Social nashi inda yake cewa ya riga ya sa ƙasar Iran ta cire duk wani abu da ta dasa a mashigar Hormuz. Don haka duk wanda yake so ya biyo ya wuce zai iya biyowa ya wuce, kuma ya gargaɗi Iran kada ta ƙara yunƙurin yin wannan abu. Ƙasar Iran suka yi shiru, suka fita batun shi. Nan take sai ga jami'an sirrin ƙasar Amurka sun yi posting, suka ce wannan mashigar Hormuz ɗin mutane suke yayi bi gurin nan. Sun yi bincike, sun samu sama da bama-bamai da abubuwan fashewa da ƙasar Iran ta dasa wanda suna nan ɓangare daban-daban sama da guda 100. Don haka kada wani ya kuskure ya bi ta wannan hanyar. Shin me hakan yake nufi? Tsakanin Donald Trump da jami'an tsaron ƙasar Amurka ba haɗin kai kenan, ba fahimtar juna. Trump zai faɗa, su fito su ƙaryata Donald Trump. Wannan kaɗai ya isa ya faɗa ma tashin hankalin da Donald Trump yake fuskanta a gidan Amurka. Ta kai ta kawo yanzu 'yan ƙasar ma ba sa respecting nashi, jami'an tsaron ƙasar ba sa respecting nashi. Inda zai faɗi abu za su fito su ce ƙarya yake yi, ba haka labarin yake ba. Ka kalli ƙarfin Amurka, ka kalli Amurka yanda suke ake magana da su ko kuma yanda suke da haɗin kai. Ka kalli yanda suka shiga faɗa da Iran, yanda ya janyo musu rabuwan kai, ya ƙara haɗa kan ƙasar Iran, ya janyo musu rauni, ya ƙara ƙarfafa ƙasar Iran, ya janyo musu faɗuwa, ya girmama ƙasar Iran. Wato wannan yaƙin ba ta wata hanya da Amurka za ta yi fito ko Donald Trump ya fito ya nuna nasararsa. Na farko, wannan faɗan ya janyo musu rashin fahimtar juna. Labaran da muke samu ma, manya-manyan jami'an tsaron ƙasar Amurka tun kan a fara faɗan nan sai da suka zauna da Donald Trump suka faɗa mai abubuwan da zai iya faruwa idan har Donald Trump ya yi faɗan nan. Lokacin da ya nuna musu yana yunkurin kai wa shugaban juyin juya hali Ayatollah Ali Khamenei hari, inda suka fito suka faɗa masa kashe wannan bawan Allah zai ƙara ƙarfafa haɗin kai a ƙasar Iran, zai ƙara ƙarfafa sojan ƙasar Iran, zai ƙara haɗa kan 'yan ƙasar Iran. Inda ya nuna musu ba zai ji ba, shi sai yayi, kuma yayi din. Inda yanzu suka fito suka yi faɗa wa duniya, ai dama sai da suka faɗa mai abubuwan da zai faru idan ya kuskure wannan abin. Ya ce sai yayi, kuma yayi, ya ga abin da ya faru. Don haka matsalarsa ce shi kaɗai, ya je ya ji da matsalarsa.
Wato kwata-kwata babu wani abu da faɗan nan da ƙasar Iran, ƙasar Amurka ta yi achieving sama da farrakan junansu da ya fito musu a fili, wanda duniya ta gani, duniya ta tabbatar, duniya ta sani a yanzu. Babu wani abu da Amurka za ta fito ta nuna wanda za a ce gashi ta yi achieving, ta yi nasara, ko wata 'yar kankanuwar nasara da ta samu. Duk haɗin kan ƙasar Amurka ya rushe sanadiyan faɗa da Iran. Duk ƙarfin military ɗin soja da ake faɗa na Amurka da ake faɗa na me ya rushe sanadiyan faɗan shiga faɗa da Iran. Duk yanda suke fitowa suna nuna wa duniya za su iya rusa kowace ƙasa, ƙasar Iran ta faɗa ta ƙaryata su sanadiyan faɗa da Iran. Ka duba ka gani, ba wani achieving da Amurka ta yi a faɗan nan. So muna nan muna jira. Ya fito ya yi rubutu sojojinsa sun karyata sa. Shi me zai faɗa yanzu next? Abinda muke jira mu ji Donald Trump ya ce kenan. Ubangiji Allah ya ƙara taimakon musulunci da musulmai, ya ƙara tattaro mana da baƙaƙen munafukan musulman nan a ci gaba da bi ta kansu. Iran dai ta yi shiru, ta ƙyale Amurka da ta yi ta haukanta. Yanzu za mu ji mai Donald Trump zai ce a nan gaba. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shugaban parliament na ƙasar Jamhuriyar Musulunci ya ce cewa a baya Canada ta goyi bayan su Oga Tariff Oga Sanction cewa su sa musu takunkumi iri-iri. Yau ga shi ga abin da ƙasar su Oga Tariff Oga Sanction suke saka musu da shi shine suna sa musu takunkumi su ma karan kansu, abin da ya kawo tashin hankali tsakanin su. An zauna zaman sulhun bai yiwu ba, yanzu suna nan sun fara yaƙin tsakanin junansu da tattalin arzikin ƙasa. Shedan Yahu ya fito ya ce cewa yana zargi ko kuma Jamhuriyar Musulunci ta so ta kashe mashi ya cikin ɗiyan shi, ta so ta kashe mashi ɗan shi guda. Yayin da haka ya tayar mashi da hankali, shine yake kokawa ga jami'ai na ƙasar su Oga Tariff Oga Sanction. Da Jamhuriyar Musulunci ta kai a Gabas ta Tsakiya wurin sansanin sojojin su Oga Tariff Oga Sanction ya yi sanadiyan sa su taɓuwa hankali da samun matsalolin su na rayuwa, wanda haka ya sa su kawar abubuwa kamar dabbobi. Ku rubuta mu a ƙasa kun ji daɗin wannan abun. In ba ku manta ba, a baya akwai jirgi Abraham Lincoln wanda yake yanzu a haka yana nan zai wuce Thailand ya samu ya huta, tun da aka bashi umarni na ya zo ruwan Gabas ta Tsakiya, ruwan Oman, wannan ruwan Strait of Hormuz, ba wai Strait of Hormuz ba, nan da yankin ruwan, har zuwa ga yau ba su je sun taka ƙasa ba, suna nan ciki, wanda ya sa wasu direbobin jirgin ma suka so su yi kunan bakin wake su tuma su haɗa cikin ruwan, wasu su ma sun faɗa. Ƙasar Baba Vladimir Putin ta ce ta yi Allah wadda kuma ta watsar da takunkumin da su Oga Tariff Oga Sanction suka ce sun sa ko suka sa ma Jamhuriyar Musulunci. Ta ce tana tare da ƙasar China domin su ci gaba da kasuwanci da sauransu tsakankanin su da su da Jamhuriyar Musulunci. Ka rubuta mini a ƙasa in ka ji daɗi. Hango wannan kadurin Hegseth yana magana akan cewa idan Jamhuriyar Musulunci bata mai da hankali wurin yarjejeniya ba, ma'ana a zo a yi maganar sulhu da sauransu ba, su ba za su fasa kai musu. In ka fasa kai musu hare-hare, Ubangiji, ku rubuta mini a ƙasa addu'a da zan yi mace. Su Oga Tariff Oga Sanction sun ce wai sun daɗe nakiyoyin da aka sa a cikin Strait of Hormuz. Sun ce wasu kuma sun tatta da su sun tashi, kuma ƙarya ne, ƙarya suke yi. Ku ce su bi in sun bi. Ku rubuta mini a ƙasa in kun yarda cewa maƙaryata. Jama'a, so far so good, abin da nake da shi kenan. Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya tagwara mu sakan makiyan mu, Allah ya biya mana bukatun mu na alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokacin. Foreign minister, ministan ƙasashen waje na ƙasar China, ya ce Jamhuriyar Musulunci ƙasa ce wadda take tana da ɗumbin tarihi, yayin da yake magana akan cewa kuma abokin kasuwancin su ne, ce su ba su kan cutar da abokin kasuwancin shi su ba da shi. Da magana ya ce su ce wai su bar alaka da ita, ba su bari, ce kuma sun yadda da ita kuma za su ci gaba da ce za ta mai da martani na tariff inda Oga Tariff Oga Sanction ya sa mata, wanda ke ta ce ita ma ta samu ƙasar Oga Tariff Oga Sanction kaso 50 cikin tariff wanda yake shine 19.9, wanda zai fara a September 8.
Hango ƙasar Canada ta kama dala biliyan
Sun ce su ma ƙasar su Oga Tariff Oga Sanction ai ba 'yan ido bane, su ma ƙasa ne kamar yadda kowace ƙasa. Ƙasar Oga Tariff Oga Sanction, State Department nata kenan, ta fito ta ce za ta ba da dala miliyan 10 ga dukkan wanda ya ba da bayanai na wasu manyan-manyan sojojin Jamhuriyar Musulunci, wanda hakan yake nuni cewa ai suna nan cikin ƙasar Jamhuriyar Musulunci. Ba ku zuwa ba kun ce za ku tura sojoji su je ba, to ku tura mana, sai kun tsaya kuna ba wani. Kuma hango shugaban CIA na ƙasar su Oga Tariff Oga Sanction ya je ƙasar Rasha da gaugawa, wanda hakan ya sa masana da kuma masu sharhi suke magana akan cewa akwai wani abu da yake faruwa, musamman tsakanin yaƙin su Baba Vladimir Putin. Da al'umma suke tunanin cewa ya je ne ya magana da shi Baba Vladimir Putin akan kasuwanci ko taimako da suke ba Jamhuriyar Musulunci. Ka sani, na sani cewa Rasha, North Korea,
China ba su kunyata abokin mu'amalansu wanda yake suna tare da shi. Tariff Oga Sanction ya ce yana son FIFA na wasan ƙwallon ƙafa wai don Allah ta haramta ma Jamhuriyar Musulunci shiga wasan ƙwallon ƙafa na duniya da sauransu. Amma ita FIFA ba ta da wannan power a yanzu ga haka, saboda ita Jamhuriyar Musulunci ba ta fara yaƙi ba. Ita aka kama yaƙi, ba kamar tsakankanin Ukraine da Rasha ba ne da shi Baba Vladimir Putin ya fara da suka je suka yi banning nashi. So ku rubuta mini a kasan comment, ya kuke ganin wannan abu? Oga Tariff Oga Sanction ya ce cewa wai Jamhuriyar Musulunci ƙasa ne mai ɗumbin tarihi. So ya kamata yanzu su zo a yi sulhu. Jamhuriyar Musulunci ta ce ba ta yi, dole ne. Ku rubuta mini a ƙasa.
Oga Tariff Oga Sanction ya ce
shi yana son a buɗe Strait of Hormuz kamin a je a kai ga zaɓen shi. Tau, Jamhuriyar Musulunci kuma ta ce ba ta buɗe, ita ba ruwanta. Kuma wanga Strait of Hormuz rashin buɗe shi na iya kada shi. Don al'umma Europe ina ne kowa ya shiga lahola wala kota. Ku ga ya rubuta mini a ƙasa, kuna son su buɗe kamin a je zaɓen shi ko ku ga da su buɗe sai bayan zaɓen? Marco Rubio yana gaya ma sauran ƙasashe cewa su ba su da shiri su ƙara kware yaƙi da Jamhuriyar Musulunci. Domin kuke gani? Ku rubuta mini a ƙasa, wuya suka sha ko menene yake nihi, ko dole ne uwar naki? Ina masu kuwa cewa su fafawa su fafawa, ku zo ku saurari yan su fafawa na me suke faɗa. Haramtacciyar ƙasar mamaya, ƙasar Shedan Yahu, sun fito da wani tsari wanda suka kai ma Oga Tariff Oga Sanction na cewa za su dunga kau da yara a gazar Gaza wanda suke wasa, ko kuma su yi amfani da ƙwallo suna sa musu mungan abu da sauransu. Oga Tariff Oga Sanction ya yi rejecting, ya ce shi bai yarda ba. Amma kun sani ba jin maganar suke ba, komai zai iya faruwa. Ubangiji Allah ya ma al'umman Gaza da su da ɗiyansu da kowa nasu, Allah ya musu bakar sakayya. Ghalibaf, speaker na parliament na ƙasar Jamhuriyar Musulunci, ya ce a baya ƙasar Canada na ɗaya daga cikin wadda take ƙara tura Oga Tariff Oga Sanction ya sa mata takunkumi. Ya ce to yanzu yau ga su da ransu da lahiyansu, ba a je ko ina ba, suna kallon yanda su Oga Tariff Oga Sanction suke biyan ƙasar Canada yayin da suke tarafkaɗa mata tariff da sanction da sauransu da menene. Ku rubuta mini a ƙasa, kun ji daɗi shi kuma kan mashekiya. Mykhailo Fedorov, minista na defense na ƙasar ɗan wasan kwaikwayo, ya fito ya gaya ma Reuters cewa su kalli yanda a hankali a hankali ga ƙasar Ukraine nan tana waduwa, tana rasa nasarar yaƙi da sauransu, wanda ya nuna hakan tashi hankali ne gare su. In ba ku manta ba, dan wasan kwaikwayo a baya ya yi korafi akan ana amfani da makaman North Korea wanda ta ba Rasha, kuma suna da ɓanna da sauransu. Ku rubuta mini a ƙasa.
So jama'a, so far so good. Abin da nake da shi kenan yau. Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya ɗaugara mu bisa kan azzalumai, Allah ya canza mana azzaluman shugabanninmu na Najeriya da shugabanni na ƙwarai masu kishin mu, masu son mu. Allah ya canza mana azzaluman shugabanni na duniya. Allah ya sa makiyan mu su ci gaba da ganin mu yadda suke son su ga kansu, mu ci gaba da ganin su yadda suke son su ga mu. Allah ya biya mini bukatuna da ku na alheri. Na gode, na ku Suleiman.